Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Fiƙihu, shiri da yake koyar da mu ibada. Kuma ibadan nan ita ce gaba da kusan komai a addinin Musulunci. A cikin shirin malam ne dama yake mana darasi kala-kala dangane da fiƙihu da kuma da ibada. Bana malaminmu shine Dr. Muhammad Sani Ashir, imam masallacin Juma'a na Ihya Sunna da ke Ƙofar Nasara, kuma babban malaminmu na da ke Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Malamin ne muka maraba da shigowa wannan shiri a wannan satin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da masu kallon mu, a makon da ya gabata mun tsaya a kan inda malam yake mana siffar sallah. Yanzu za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Akar bakallahu.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a darasin mu na yau in Allah ya yarda za mu sifanta sallah ne a aikace. In dai ba ku manta ba, mun so mu bayani cewa ita sallah farko alƙibla ake kallata. In an kallaci alƙibla, da a tsaye a daidaita a tsaye. Na ce akwai ran da zan zo in tsaya a tsaye in nuna yadda tsayuwar take, amma yanzu faɗa kawai ake yi.
Haka.
In an tsaya aka kallaci alƙibla, inda duk ranka ya gamsu da cewa nan ce alƙibla, ko inda ka tadda musulmi yan uwanka suka ce maka nan ce alƙibla, ko ka tadda su suna yin sallah suna kallon gurin, wannan shine alƙibla. Tana iya yiwuwa ka je guri baka gane ba, amma in ka gane alhamdulillah, in ba gane ba ga yan uwanka musulmi shikenan. Musulmi baya yaudarar dan uwansa musulmi akan ibada. To in ka kallaci wannan gurin, abin da yake cikin ran mutum shine niyya. Mun ce niyya ba a yin lafazi da ita. Wato anniyatu mahalluha alqalbu. Ita niyya wurin da take zuciya ce. Ma'ana zuciya ce za ta ce, za ta kudure cewa wannan aiki na ibada ne, Allah ne ya sa ni, kuma dan Allah zan yi. Ma'ana ba na neman yabo a gurin kowa, ba na neman sakamako a gurin kowa, ina yin wannan ibadar ne dan Allah. Wannan ita ce niyya. In ba ku manta ba, na tunatar da mu hadisin niyya: innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih, wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi.
Na'am.
Na tunatar da mu cewa waɗanda za su yi hijira nan daga Makka zuwa Madina, wanda za su yi dan Allah, ba lafazi suka yi suka ce nawaitul hijrati min Makkati ila Madinati fi sabilillah ba.
Na'am malam. Na'am malam.
Waɗanda za su yi saboda neman duniya, ba ta suka ce abin nan nawaitul hijrati min Makkata ila Madinati li talabil mali ko duniya ba. Haka ma wanda za su yi dan neman aure, ba dan ba lafazin haka suka yi ba.
Haka ne.
Ma'ana abin su ne yake zuci a ɓoye. Shi kuma alimul gaibi wa shahada, wanda ya san fai da ɓoye, sai ya gaya wa shugaban halittar Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa daina kallon wa'yansu mutane sun biyo ka, ba fa kowa ne ya biyo ka dan Allah ba.
Na'am. Sallallahu alaihi Na'am. Na'am.
Akwai wanda dan Allah, dan yadda da addinin Allah ya sa suka biyo.
Wato malam, sun ɓoye a zukatansu.
Sun ɓoye a zukata.
Amma shi Allah shine masanin zukatan bayinsa.
Shi Allah shi masanin zukata, don haka ya gaya masa.
Na'am.
Shi kuma dan jan hankali, ba dan tozarci ba, ba dan ya bayyana asirin wani ba, sai ya ce abin nan, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi.
Na'am. Haka. Na'am.
Wanda duk yayi hijira dan Allah, dan manzan Allah, ma'ana biyayya ga manzan Allah, to wannan hijirarsa tana ga Allah ga manzansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ma'ana Allah ya karɓi hijirar. Manzan Allah hasalma ya gamsu da cewa shi mutum ne wanda ya hijira dan shi.
Na'am.
Haka ma wanda ya hijira dan duniya, in yayi sa'a ya samu abarsa, in bai samu ba ya asara.
Ba ba duniya ba lahira.
Wahalar duk da ya sha, ba duniyar ba lahira.
Subhanallah.
Wanda kuma ya dan aure, in Allah ya yi masa muwafaka ya samu matar da yake so din ya aura, mabi hawa ni'ima.
Wato wani yayi saboda ya je ya samu 'yan matan Madina, ko kuma a cikin matan da suka hijira akwai waɗanda yake zai auri wasu.
Zai auri wata. Ai cikin ma bayanin da malamai suke yi, har akwai wanda ake kiransa da suna hijratu Ummu Qais.
Na'am malam. Na'am.
Akwai wata mace ana kiranta da suna Ummu Qais. Shi wannan bawan Allah ya yi gama tattaunawa da ita cewa za su yi aure.
Na'am.
Sai kuma hijira ta zo ta gindaya.
Na'am.
Ita kuma mumina ce, ba za ta bari tana Makka manza Allah hasalma yana Madina ba.
Allahu akbar. Yana Madina ba ne.
Kuma ka san yadda mata suka fi ƙarfin maza.
Haka.
In dai har ka so mace, da abin da ka ta ce shi za ka yi.
Haka ne malam.
Sai ce, to in haka ne ni ma ba hin biki mai hijirar ba. Ma'ana buƙatar su dan in an je a yi auren.
Allah. Ai auren.
To.
To an yi auren, ba a yi auren ba. Wanda yawancin malamai wasu sun ce an yi auren, wasu ba su ce an yi auren ba. Wata magana sahihiya kawai shine wannan mutum an san shi, ana kiransa da suna Hijratu Ummu Qais.
Haka ne malam. Na'am.
Ya yi wannan hijira don wannan. A ƙarshe Annabi ya sama ya faɗa ba dan tozartawa ba, dan me? Dan jan hankalin mu mu da za mu zo na baya.
Haka.
Su kan tasa ai ta riga ta ƙare.
Wane mutum. Na'am.
Ko da sun yi wannan abun ba dan Allah ba, tun da kaga an faɗa, wataƙila manzon Allah sallama ya nema musu gafara a gurin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne malam. Na'am.
Allah kuma ya yi musu yafiya ko ba komai a matsayinsu na sahabban Annabi wanda suka gan shi ya gansu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A duniya babu abin da ya kai wa ɗan adam a ce ga shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi babu.
Na'am.
Na rantse da Allah babu. Shi yasa duk wani mutum da ya ce maka zai taɓa sahabban Annabi mahaukaci ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Babu ɗan adam da ya kai. Yanzu fa yanda za mu yi musafahan nan fa da kai haka, shi fa ka yi da Annabi, naman jikinsa ya taɓa naman jikin Annabi Hassan.
Na'am malam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya taɓa naman jikinsa malam.
Haba akram kallah.
Na'am. Wasu ma har sun samu dama sun rungumi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Har sun rungume shi. Akwai ran da ya faɗa ya yi bayani, ka ja mu za mu tafi za mu tashi.
Na'am. Na'am. Na'am malam.
Akwai ran da ya faɗa ya yi bayani cewa ba na so in bar ku ɗayan ku ya ce yana da haƙƙi a kaina.
Na'am.
Duk wanda isan yana da haƙƙi a kaina, nasa a kaina, ya faɗa in a sahillahul yau, tun yau in nemi halalcin wannan abun.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai ba wanda ya magana sai wani mutum ɗaya. Ya ce menene? Ya ce wata rana za ka yi haka da bulala ka ta da ke ni. Annabi ce zo ka rama. Ya zo ya ce zai rama.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam ka ji shugabanci ba.
Sahabbai saboda ganin darajar manzan Allah, yanzu kai ka cira ka rama bulala gaban Annabi, su ba san me kudire ba.
Sallallahu alaihi wasallam. A gaban a jikin.
Shi ma kuma sallallahu alaihi wasallam, ka san Jibril zai zo ya gaya masa, ya ce masa kai da Allah wannan fa da yake ƙyale shi, akwai manufarsa, a ba shi dama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh, ba da gaske ki ba. Ako na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Hassama ya ce zo ka rama. Saboda haka ya ce to ai kai da tufafi a jikinka lokacin da ka yi min.
Na'am malam. Na'am.
Ya ce to yanzu ya kake so? Ya ce tuba tufafin za ka yi, ni ma jikina ta taba, ni ma ta taba jikinka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Manzo Allah sama suka koma gefe inda babu idanuwa sai su. Yana fitar da jikinsa, ma'ana inda zai gani din.
Na'am. Haka.
Ai in gaya maka bawan Allah nan shi ma ya tuɓi dama jikinsa.
Na'am.
Ai da ya wani sura isin ɓaci jikin Annabi ya rinka gogawa, ya rinka gogawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ya ce wallahi so nake wannan naman ya taɓa wannan naman, wallahi ba ni da buƙata sai wannan.
Allahu akbar. Jiki taɓa jikinka. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar.
Sai ya ce wutar jahannama ba ta ci ka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ranka Allah to shi yanzu wannan ba riba ya ci ba.
Kaga malam sabanin shugabanci.
A sabanin shugabanci na
Eh, yanzu inda wani shugaban ne sai ya fushi ya ce ai ka tozarta ni kai.
aka ranka Allah ina ma za ka samu dama ka je wajen shugaba har ya maka wannan zancen, ai baka isa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Na'am.
Wa'anda suke tsaye wannan masu ɗamaran ma za su ƙyale ka? Ai ba su ƙyale ka ba.
Na ba su bari malam.
Duk mu rufe wannan ran da Allah ya kai mu zance akan shugabanci ma dawo.
Na malam. Ah. Mu dawo kan niyyar malam.
Amma dai muhimmi shine cewa manzo Allah haslma ya faɗi wannan a cikin sahabbai ba dan kowa ba sai dan mu.
Niyyar nan dai. Haka.
Mu san cewa in mun zo daga baya wannan aikin fa dukkan aiki in mutum bai yi shi dan Allah ba, Allah ba zai karɓa ba.
Kuma niyya a ƙudure ta a zuci.
A kudure ta a zuci, ba sai an ambace ta ba.
Ba sai an bata a baki ba. Ka san malam akwai mutanen da suka zo sallah. A lokacin da suka zo liman ya tafi ruku'u. Kafin su ambata wannan doguwar niyyar sai ga ƙarshen ta ma liman ya dago daga ruku'u.
Dogon niyyar liman ya sai ka ji suna tafiya ruku'un suna yin wannan lafazin haka, kuma su ce wai sun samu wannan raka'ar, kuma kuskure ne.
Liman ya dago, liman ya dago. Sun samu wannan zakar. Ina malam.
Za ka ga ai wani zai ce nawaitu salatin zuhuri falalan iktida'i bil imami aljannatu amami wan naru wara'i wa mala'ikatul rahmati yamini wa mala'ikatul azabi shimali.
Yawwa. Na malam. To kafin a gama wannan malam ai Aliwa ya gama ruku'u.
Ai wannan ma na yi gajeruwa.
Eh. Haka ne malam.
Akwai doguwar ita har cewa nawaitu salati zuhur yawmul khamisi, ranan ma sai ka faɗa.
Subhanallah. Sai an faɗe ta tukuna.
Eh, a ranar Alhamis, wato aljanna a gabana, wuta a bayana, mala'ikun rahama a dama, mala'ikun azaba a hagu.
Ba. Allah. To malam wannan abun nan a ina aka samu wannan?
Wallahi babu dan wannan wahayin shedan kenan.
Na'am. Lalle fa.
Wai shine wahayin shedan. Shi shedan a shaytanu yuhuna ila awliyai.
Wato su kansu masabobin nan namu babu inda suka faɗi wannan niyyar.
Ai shedan yana yi wa mutane wahayi. Akwai abin da da ka ji shi ka san asalan ba ma daga mai hankali ya zo ba, amma saboda shedan yana so ya ɓata addinin Allah sai ya saɗaɗo, sai ya kurnaɗo, sai ya faɗi wani abu.
Haka. Sai ya cusa wani abu a cikinsa.
Har ma sai kaga kun zo kuna rigima da mutum, kana ce masa wannan abun ba mai asali ba ne, ga abu mai kyau mai asali, ya ce maka ina wannan ya fi wannan naka mai asali.
Subhanallah, subhanallah.
Wannan kuskure ba shi da wata hujja, wallahi ba shi da wata adana hujja ba shi da ita.
Kuma shi ba shi da hujja. Babu hujja. Na'am, na'am malam.
Kawai zafin kai ne da rashin fahimtar Allah.
Ga hujjar da ta so asali daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya tura ta a gefe.
Amma ya tura ta. Yo sai ce wannan din ma ya fi wanda manzon Allah ya so da shi.
Subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
Saboda yana kallon darajar wanda izo da wannan din.
Subhanallah.
To mu rufe wannan.
Na'am malam.
Don haka niyya ana ƙudura ta ne a zuci.
Niyya. Da zuci.
Sannan jan hankali yan uwana, ba wai in na zo sai na haka na ce mai sai na faɗe ta a cikin zuciya.
Na'am. A je zuciyar a gudu.
Kawai sallah zan yi, sun sallah nan dan Allah zan yi ko ba dan Allah zan yi, shikenan fa zancen ya wuce.
Na'am.
Kuma na san azahar ce ko la'asar, kuma na san da liman zan yi ko ba da liman ba.
Na'am.
Saboda haka Allahu akbar. Shi yasa galibi ma alakar sallar mamu da liman ba ta da yawa.
Na'am.
Da yawa daga cikin mutanen da suke ganin ba zan buwa na sallah ba in dai ya iya aikin sallah, wallahi shirme kake.
Na'am.
Saboda ta fuskar karbuwa, sallar liman ba ta da alaka da sallar mamu.
Na'am.
Allah yana iya karɓan sallar liman ya ajiye taka.
Na'am.
Yana iya karɓan taka ya ajiye ta liman.
To.
Ya danganta da irin ikhlasi da niyya da kwaikwayon manzon Allah sallallahu a cikin aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato malam, yanzu idan liman yana kurakurai ko kuma da zuciyarsa akwai wasu abubuwa ba dan Allah, a zahiri ana yin daidai a zahiri, mai kyau ce, mai kyau ne, in sujadarsa mai kyau ce, na'am, dagowa daga, na'am,
A zahiri kuma yana yin daidai. Fatiharsa mai kyau ce, ruku'unsa mai kyau ne, sujadarsa mai kyau ce, ba abin da ya sha maka. In dai zahirin sallah, wallahi wannan hi da Allah, ina ruwan Allah da kai da shi?
na'am,
In yana iya yin sallar, Allah ya ki karɓa.
haka ne malam.
Kai kuma taka Allah ya karɓa.
Shi sa an ce magabata ai kullum suna addu'ar Allah ya karɓa yadda sun yi aiki na ibada, Allah ya karɓa, Allah rabbana taqabbal minna.
Sosai da gaske, sosai da gaske, sosai da minna. Annabi Ibrahim ai Ka'aba yake ginawa.
Na'am.
Ai shine ashraful amakin, ba gurin da ya fi daraja.
Na'am malam.
Amma yana cewa Allah karɓa mana.
Na'am.
Dan haka idan mutum ya zo, liman ya iya komai na sallah, kawai bihi sallah. Yanzu akwai wasu ƙungiyoyi wadda ba na musulmi ba da ake kiransu ƙungiyoyin bazata, suna zuwa cikin musulmi har su yi wa mutane sallah. Wani ya taɓa tambaya ta cewa to me hukuncin wanda ya bi wannan sallah? Sallah su ta yi.
Na'am.
Ni na san ba musulmi ba ne.
Ne baka sani ba malam.
Wanda ya zo masallaci yake jagorancin mutane a sallah sunansa musulmi, kuma ya iya sallah.
Na'am.
Saboda kan yi sallah, ni sallah ta karɓu.
In dai ba ta fito a bayyana cewa wannan mutum akwai matsala ba.
Kwarai da gaske.
To wani labari da wani yake barwa malam, wai an yi za a yi sallah ne a tasha. Saboda haka su suka ga mutum da rawani da komai sun ɗauka ai da gemu musulmi yawwa.
Musulmi ne.
Kawai aka ce akar makalla bismillah.
Nagari. Eh.
Ana cikin sallah malam kawai sai ji ana Dawakin Kudu, Dawakin Kudu. To lokacin ana wahalar mota, ana turereniya, kawai sai fita ya ɗauka kansa.
Kawai ya yanke ya tafi. Eh, to ai wannan jahilci ne.
Haka ne malam.
Wannan jahilci ne, sai a ƙyale shi, a nema masa afuwa a gurin Allah.
Aka ligi ya samu liman ya wuce.
Wani liman din ya wuce.
Na gani malam.
Sai a kaddara liman din ya mutu. Ai za mu zo kan limanci.
Kan wannan ɗin.
Idan mutum yana bin sallah da lasfika, kullum ana tambaya mata suna bin liman a daga cikin gida. To in aka ɗauke wuta fa lasfika ta yanke, he kaddara liman ya mutu, sai ta ci gaba da sallar.
Ya za su yi? Na'am. Sai ta ɗora.
Kwarai, kamar wannan ne. Yanzu ya ji Dawakin Kudu, ya yi Dawakin Kudu, ko kuma ya ku yi Dawakin Gabas. Kawai sai ku ce abin nan, sai wani ya ci gaba, sai a ɗauka kawai bayi da rai ko alwalarsa ta warware.
Garau kallon. Sai wuce wuce gaba kawai. Na'am. Ta warware.
Ai sallah ba ta rushewa.
Haka ne malam.
Mu yanzu sallar mu tana nan. Saboda haka wani kawai da ya fahimci ya san ilimi, kawai shi sai ya wuce, sai ya ɗora mutane sallah, kuma ai sallah ta yi kuma ras.
Sai wuce limanci. Na'am, sai ya ɗora. Masha Allah. Masha
Kamar yadda nake so in ce haka kuma wani lokaci Allah yana tattare masallaci duk ran da rahamar Allah wato ta sauka akan bayi sun more, da wanda ike iya sallar da wanda bai iya sallar ba.
Na'am. Na'am malam.
Ranar in Allah yi maka muwafaka ka zo cikin jama'a, ku kuma sai Allah ya ga dama ya ce dukkaninku na masallacin yau ya karɓi sallar.
Masha Allah. Masha Allah.
In dai ka shiga wannan sallar a ranar, a ai aka ranka Allah shikenan, kai kuma kai ma ka shiga aljanna.
Malam shi yasa ake so a shiga a ringa sallah a masallaci a cikin jam'i, kuma jam'i a ce masallaci ya cika.
A cikin jami'i, cikin jami'i, wallahi akar makalla sosai da gaske, sai da gaske.
Na'am masha Allah. Masha Allah.
Saboda wata rana sai ka yi samun muwafaka wannan.
Na'am.
Da haka in ka zo ka tadda ana sallah, an iya sallah, kabbarta sallah bi sallah.
Na'am.
Waye me yin sallah bai ko a jikinka kar baya cikin abin da Allah ya sa ka cewa sai na tono na gano wane ne, Muhammadu ne, Musa ne, Lawan ne, Ibrahim ne, ɗan Kano ne, ɗan Zaria ne, Inyamuri ne, Bahaushe ne, wa bindishan
Ya yake yi kaza ya eh na'am. Bahaushe ne, Inyamuri ne. Na'am. Ba ruwanka da wannan binciken.
dan mazhab nan ba Shafi'e ne, ba Malike ne. To duk wayannan abubuwan da mutane suka sa a gaban su, wallahi ana sallah ta lokaci ta azahar, a lokacin azahar Mai yin sallan nan ya iya sallan nan, bishi sallah.
Na'am. Masha Allah.
In kai sallah ta
Masu kallon mu da sauraron mu, shirin Fiqihu kenan kuke sauraro daga nan gidan talabijin da rediyo na Muhasa, tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Sani Ashir, Imam masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa. Kashin farko kuka ji, kuma za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora insha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Fiqihu tare da Dr. Muhammad Sani Ashir, limamin masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa, kuma babban malaminmu a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Malam ya mana darasi akan siffar sallah. Malam, za mu ɗora.
To bayan mutum ya yi niyya, yanzu niyyan nan ta riga ta kafu, sai mutum ya kabbarta. Tun a satin da ya wuce na ce daura da kafaɗa ko daura da kunnuwa. Wayannan su ne wurare guda biyu, hazuwa manki bahi au hazuwa uzunaihi. Daura da kunnuwa ko daura da kafaɗa. Wato aka ce daura, ana nufin hannun naka ya kai saitin inda kunnanka yake, eh, ya kai. Ko a nan haka yake.
Na'am. Ko haka
Ballantana kuma ka matso da shi nan.
Shi. Na'am.
Ba wai sai ka daura a nan ya jonu ba.
Babban dan kunne, babban dan yatsa ya shiga kunne.
Ba kuskure ne. Kawai yana nufin ma'ana ya kai inda Saitin kunne yake.
Saitin kunne yake.
Ko ya kai inda kafaɗa take.
Kafaɗa take, na'am.
Ba shi ma ba sai ka taɓa kafaɗar ba. Ma'ana daga hakan ai ya kai saitin kafaɗa.
Saitin kafaɗa.
Shi kenan, kalas.
Ko mu ba da mutum ya riƙe kulle hannunsa haka zai buɗe hannu.
Ba Kulle hannu. Ba a kulle hannu idan za a yi kabbara. Ma'ana yatsu a buɗe.
Yatsu a buɗe suka laci gabas.
Sai a ce Allahu akbar. Ba a dunkulewa hannu.
Haka haka.
Eh, ana kawai buɗe hannu ne a ce Allahu akbar. To in ka ce wannan Allahu akbar din, to daga nan akwai du'aul istifta. Duk da mazhabar mu bata zo da du'aul istiftahi da yawa ba. Akwai kamar isu Ibn Abdul Barri.
Malikiya kenan.
Eh, a Malikiya. Kamar isu Ibn Abdul Barri da waɗansu daga cikin malamai duk sun ambaci wato abin nan du'aul istiftah. Amma a littattafan mazhaba waɗanda muka fi karantawa, ina nufin daga ƙawa'idi wani lokaci har zuwa Muktasar, ba a ambatan wannan addu'a.
Addu'a, na'am.
Amma a cikin shuruh na wa'annan littattafan akwai inda suka ambace ta, don kada wani mutum ya ɗauka cewa wani abu ne laifi. Ka ce subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Shikenan.
Ta isa.
Ta isa, sai karanta Fatiha. Ko Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danasi. Sai ka ce Allahu akbar.
Allahu akbar. Na'am.
Idan zaka buɗe a sallar dare, akwai abin da ake so ka faɗa. Idan a sallar farilla ce ko abin nan ta rana, akwai abin da ake so ka faɗa. Saboda addu'o'in suna da ɗan dama.
Da ɗan dama.
Eh, ma'ana akwai abin nan wajhatu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan muslimin wa ma ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta, anta rabbi wa ana abduka, zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi, faghfir li dhunubi jami'an innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, wahdini li ahsani al akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta, labbaika wa sa'daika wal khairu kulluhu bi yadayka wa sharru laysa ilayka, ana bika wa ilayka, tabarakta wa ta'alaita, astaghfiruka wa atubu ilayka. Shikenan, sai ka so karatu.
Na'am na'am.
Wannan ita ana yin ta ne a sallar dare.
Sallar dare, to.
Can kuma ana yin sa a sallar abin nan, sallar farilla da ta rana haka.
farilla, Gane.
In mutum ya yi wannan lafazin, abin da zai biyo bayansa shine Fatiha. Fatiha mun faɗa a darasin baya.
Wato malam, za mu je ga addu'ar buɗe sallah.
Sallah.
Malam, idan mutum misali bai yi ba, za a iya cewa bai da sallah?
Sallah ta yi ras. Na gaya maka mazhabar Malikiya ma baya cikin abin da ake yi. A cikin mazhabin Imamu Malik ma baya cikin abin da ake cewa sai an yi shi du'a'ul istifta. Sallah tana nan lafiya ras.
Sai dai falalarta kawai.
Sai dai falalatta.
Kai koyi da matsalar.
Yawwa. Kuma sannan ka yana daga cikin sabubban da zaka samu nutsuwa a sallah.
Haka ne.
Saboda idan ka nemi Allah yi maka gafara, Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya, Allah nisa tsakanin ni da kuskure na, kama ba'atta bainal mashariqi wal maghribi, kamar yadda ka nisa ta tsakanin gabas da yamma.
Allahumma naqqini min khatayaya, Allah ka tsarkake ni da kuskure na, kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danasi, kamar yadda ake tsarkake farar tufa daga dauda.
Na'am.
So kaga waɗannan kalmomi da ka yi su, ka samu ƙofar da zaka samu nutsuwa a sallah.
Lalle malam. Sosai kuwa. Haka ne malam, gaskiya ne.
Wannan shine kawai fa'idar.
Na'am, masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Sai Fatiha.
Na'am.
Mun faɗa Fatiha idan ka zo karanta ta, mutum ya rinka ji a ransa fa cewa lokacin da kake magana fa Allah yana amsawa.
Na'am.
Mun yi a satin da ya wuce, alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce hamadani abdi, arrahman rahim ya ce athna alayya abdi, maliki yawmiddin ya ce majjadani abdi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al, har izuwa ƙarshe.
An yi satin da wuce. Na'am. Na'am. Haka.
Da haka lokacin da kake ganawa da Ubangiji za ka samu nutsuwa.
Haka ne malam.
Ko sarki aka ce za ka gana da shi, ai ya kamata a ce ka samu nutsuwa. Yan uwana wanda suke saurare na, daga nan sai a buɗe Fatiha, ai sai a buɗe sura.
Gaskiya ne. Na'am. Sura.
Ya danganta da irin abin da Allah ya yassare maka.
Hore mutum na karatu.
Dan ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, ka karanta abin da ya sauka gare ka daga Alqur'ani.
Min alquran, min alquran. Na'am. Na'am.
Kuma sallar wacce ce?
Haka.
Asuba ce, azahar ce, la'asar ce, magriba ce, isha ce? Mu ɗauki asuba. Annabi Hassan ya ce asbihu bis subhi fa innahu a'zamu li ujurikum.
Na'am.
Cewa ku tsawaita karatu a sallar asuba saboda wannan ya fi girmama ladanku.
Na'am.
Ma'ana in kuka ja doguwar sura, saboda ita sallar asuba mutum ya yi bacci, jiki ya huta.
Ya huta.
Saboda haka mutum ba zai samu damuwa ba don ya tsawaita sallah.
Wataƙila kuma an yi sallar dare, an taho kuma daga sallar dare an taho sallar asuba.
Wataƙila kuma an yi sallar dare.
Saboda haka akwai abun ƙarfin jiki na nan.
Almuhimmu dai akwai ƙarfin jiki.
Malam.
Almuhimmu dai shari'a kawai za mu bi.
Haka.
Inda aka ce mu tsawaita mu tsawaita, inda aka ce mu gajarta mu gajarta.
An gadata na.
Amma wannan mu tsawaita din ba ana nufin cewa mu zo mu yi wa mutane izu guda muna limanci ba.
Allah gaba ta wala.
Ba daidai ba ne.
Na'am.
Akwai surorin da suke ana kiransu al-mufassal. Surorin mufassal su ne daga Qaf al-Qur'an al-Majid zuwa suratul Nasi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wa'annan surori duk da a cikinsu akwai surori masu tsayi. Akwai irin su abin da muke kira a tsarin mu na karatun allo, akwai irin su Sabbaha Kwangwarama.
Lalle malam.
Wato Sabbaha su suratul Hadidi.
Na'am.
Ita sunanta Sabbaha Kwangwarama.
Kan gwarma. Na'am.
Duk da ita ma in misali mutum ya ce zai karanta suratul Hadidi, to ya karanta kusan rabin izu.
Na'am.
Saboda haka gaskiya irin wayannan su ma din Annabi Hasama yana iya karantawa.
Haka ne.
Saboda me? Saboda ya daga dai mufassal, daga dai suratul Qaf, abin da ba surar da baya karantawa da asuba.
Haka.
To ita ma mufassal din ta kasu kashi biyu. Akwai tiwalil mufassal, akwai qisaril mufassal.
Haka.
Akwai surori mufassal masu tsayi kamar irin su suratul Hadid, irin su suratul Waqi'a, irin su suratul Rahman.
Na'am.
Wa'annan suna da ɗan tsayi.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Na'am malam.
To wa'annan yawanci a sallar asuba wa'annan masu tsayin, ba na ce wa'annan ake karantawa ba, wa'annan wanda na ambata ne.
Haka.
A'a, na yi misali da su ne saboda na ɗan abin da na sani cewa su ne masu suna cikin masu tsayin, ba su su kaɗai ba ne, akwai wa'ansu.
Na'am.
To mutum a sallar asuba yana karanta diwalil mufassali. Amma idan ya zo sallar azhar yana karanta matsakaitan surori ne, waɗanda ba su yi tsayi da yawa ba kuma ba gajeru ba ne.
Surori. Na'am. Na'am.
Su ake karantawa a azhar.
Azhar.
In aka zo sallar la'asar ana karanta gajerun surori ne.
Na'am.
Haka ma idan aka zo sallar magariba ana karanta gajerun surori ne.
Magariba. Na'am. Na'am.
Yadda ake karanta surori matsakaita a sallar azahar, haka ake karanta surori matsakaita a sallar isha. Ma'ana kenan asuba kaɗai ita ce za a karanta wa doguwar sura.
Doguwar sura. Na'am.
Da mai tambaya zai tambaya, to da a asuba zan karanta gajeruwar sura fa, ita ma ta yi.
Na'am malam. Ta yi.
Da a azahar ɗin zan karanta doguwar sura fa, ita ma ta yi.
Na'am.
Da a magariba zan karanta dogon sura fa, ita ma ta yi. Don Annabi ya sama lokaci yana karanta wal mursalati.
Na'am.
Wal mursalati ko ba sa cikin gajerun surori.
Basu da ba sa ciki.
Saboda haka wani lokacin dan mutum liman ya karanta mai ɗan tsayin, a rage complain.
Haka.
In kuma ya karanta gajeren su ma fa biha wa ni'mat.
Na'am.
Sai dai jan hankali na ga 'yan uwana da suke jan sallah, tunda ni ma yanzu kana ta faɗa cewa limamin masallaci ne.
Haka ne malam.
To 'yan uwana da muke shugabantar mutane a sallah, tsakani da Allah, manzon Allah haslama ya ja hankalinmu akan cewa mu rinka karanta surori gajeru, wato ba gujul-gujul ba, surorin da ba za su gundiri mutane ba.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam. Guji guji ba.
In kuka karanta hadisin Mu'azu ibn Jabal da wannan saurayi Sulaim.
Na'am.
Sulaimi yana zuwa masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar isha, ya tafi a wali unguwarsu, je tadda Mu'azu bin Jabal yana yi wa mutane sallah, ya karanta doguwar sura.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wata rana yana yin sallar sai Sulaimi ya fice daga cikin masallaci, ya tafi ya je abin nan, ya je ya yi sallarsa a gefe.
Na'am. To malam.
Sai aka gaya Mu'azu cewa wane fa bai bi ka sallah ba yau.
To malam, ina ganin kafin mu karasa wannan hadisi na labarin na Mu'az bin Jabal, saboda lokaci, na ganin a shiri na gaba sai a ƙara sa masu saurare.
Labarin. To na gode.
Masu kallon mu da sauraron mu, shirin fiqihu kenan na wannan mako. A madadin babban malamin mu Dr. Muhammad Sani Ashir, liman masallacin Juma'a na Yahu Suna da ke ƙofar Nasarawa, da kuma shugabannin waɗannan gida namu mai albarka na gidan rediyo da talabijin na Muhasa. Ni Abdullahi Musa Huguma da na shirya na gabatar nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.